Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Gwanin Na Iya wanda Maimuna Idris Sani Beli ta wallafa. Rana na koma gida da yamma sai na samu munanan saƙonni har guda biyu. Alhaji Nuraini ya yi sallama da ni ya shaida min cewa wai 'yan sanda sun zo nema na, kuma suna kyautar zaton Kabiru ne ya kai ƙarata game da zancen ɓatan babur ɗinsa. Labarin ya min muni a kunne da zuciya ƙwarai da gaske, amma da yake Alhaji Nuraini ba imani gare shi ba, sai ya sake karanto min wani labarin ɓacin ran. A kar ka ɗauka wai don na musguna maka ne zan takalo maka magana gida. Gaskiyar magana, ina shirin sai da gida a lokacin da innaka ke raye, to bayan rasuwarta sai tausayinka ya sanya na manta da maganar. To yanzu na taso da ita saboda wata buƙatar kuɗi da ta taso min. Sannan kuma mutanen unguwa sun tattauna suna so ka tashi, kasancewar baka da aure, ga gidan a tsakiyar gidajen masu auren. Alhaji Nureni ya faɗa yana gyara tsayuwa. Wani mugun takaici ya lulluɓe min rai, na dinga kallon Alhaji ina raba ido sai ka ce mai jiran kafa ta ɗauke don na samu damar shaƙe shi. Ina lura da shi, shi kansa sai da ya tsorata. Na ƙara ɓata rai na ce, saboda na taɓa ƙwanƙwasa gidan wata mace na biya mata zuwa biki, ko kuma don ta'ara min muciya zan tuƙa tuwo? Na tambaye shi cikin gatse. Cikin sanyin jiki ya amsa da, a zancen bai kai ga haka ba, na san dai saboda tsaro ne, wai shekaran jiya an nemi wa 'yar gidan Adamu fyaɗe. Na tare shi cikin fushi. To a ce ma ni ne mana, laifuka sun taɓa ƙarar da numfashin mutum ne? Ka yi haƙuri dai ka tashi gwani, Allah ya baka haƙuri, ya faɗa cikin yanayin rarrashi. A tawa fahimtar rarrashi na da yake yi na je kana yi ka ne kurum. To ban tanka masa ba, na juya a sanye na shige zuwa cikin gida zuciya ta a ruɗe. Na kasa zaman gidan saboda tsoron zuwan 'yan sanda. Gobe nake da jarabawar ƙarshe, in har 'yan sanda suka kulle ni za su iya wargaza min rayuwata daga haka. Ina da ragowar jarabawa guda ɗaya, civil design, a gobe. Daga kanta zan sauke wahalar wannan ƙarni insha Allah. Sai dai ba ni da kuɗin mota, sannan ba zan iya tafiya a ƙafa ba. Don haka na yi amfani da wannan dama ta gujewa zaman gida, na kwashi tulun tsofaffin jariduna da idan dai ina da kuɗin siye zan iya haƙura da abinci na siye su. Na nufi titi wurin danja da fatan ko ₦200 zuwa 3 na samu zan sami kuɗin mota zuwa makaranta, sannan zan sami abin karima. Ban sani ba ashe wata ƙaddara ce ke nema na, ƙaddarar ɓacin rai da ta haddasa min tawayar rayuwa. Wato motar farko da na fara dosa ta Malam Musaddiq ce, tsohon malamina sannan baban Asama'u. Duk da ba shi da kirki ya kamata ya ci waɗannan darajar guda biyu, don Asama'u ba ta wulaƙanta mahaifiyata ba, kuma in duniya da gaskiya ta cancanci na rama wa kura aniyarta. To wannan dalilin ne ya sa na yi suguri ina kallon malam a lokacin da katsan na miƙa tallar jarida a windon motarsa ba tare da sani ba muka ga juna. Gwanin na iya, ina likitancin, ina injiniyancin na ganka shanya a titi kana tallar jaridu, ya faɗa yana murmushi cike da izgili. Na haɗe takaici na cikin yanayin yaƙe na ce, rayuwa ce ai malam, ba yadda ba ta kasancewa. Eh haka ne kuma, amma yanzu ka yarda da magana ta ko? Ya faɗa da karaɗinsa. Cikin ƙasƙantar da kai na ce, wace? Ya amsa a hankalinsa a kwance, idan na ce maka duk mai rena malamai baya albarka a rayuwarsa. Kaina ya ruɗe da tantamar hankalinsa ko kuma zunzurutun ƙetarsa. Bana tare da hayyacina, ya karɓi jaridun hannuna yana dubawa ɗaya bayan ɗaya. Kadda ya jarin naka ne ya karye, na ga gaba ɗaya babu ta wannan satin, ballantana na sami ladanka na fansa. Ya faɗa yana ɗaga kai yana kallo na da murmushin ƙeta.
Na ci gaba da rausaya kai wanda ke taimaka min wajen kammala haƙuri na waje guda. A daidai lokacin kuma danja ta bayar da hannu. Ban yi aune ba sai gani na yi malam ya watso min jariduna yana tuntsira dariya, yana cewa da gaske dai karin maganan nan ya karɓe ka, gwanin na iya shine a rana, gwanin ban iya ba yana inuwa yana hutawa. Ya zaburi motarsa, yayin da ni kuma na yi tsalle na dire can gefe na bawa motoci sararin wucewa. A zuciyata kuwa babu sararin farin ciki ko guda. Jaridar da ban tsaya sayarwa ba kenan na bar danjar, kai tsaye kuma na zarce zuwa gida, amma na lafiya a shagon Mudi mai caji na bashi wayata don ya saya. Ya karɓa yana dubawa, da ƙarshe mun tayin banza. Buƙatar kuɗin ta sa na sallama, amma sai ya nuna min bashi da kuɗi a yau, sai dai na dawo gobe. Ba ni da wani zaɓi bayan amincewa. Na roƙe shi da ya ajiye min kuɗin zuwa ƙarfe 10 na safiya, kasancewar 11 za mu shiga ɗakin zana jarabawa a washe garin. Ya amince da wannan sharaɗi, ni kuma na ci gaba da zama a wajensa har zuwa ƙarfe 11 na dare saboda tsoron kar in je gida 'yan sanda su kama ni. To da safe na zauna zaman jiran Mudi har 11 saura minti 20 cikin zaƙuwa da tsananin tashin hankali. Duk da ina shayin yin roƙo in sami kuɗin mota, har na fara tunanin babu wani zaɓin bayan shi, amma kafin na aikata haka sai ga Mudi ya ɓullo. Ina munna ganinsa, amma shi yana ɓata rai. Ban damu da na jira ya buɗe shagon ba, na ƙarasa kusa da shi cikin zumuɗi. Wallahi ban samu yadda nake so ba, ko za ka tallata wa wani? Ya faɗa yana miƙo min wayata. Ba ni da furucin da zan iya yi masa ya fahimce ni, don haka na karɓi wayata na sa aljihu, sannan na ce masa don Allah ka taimaka ka ara min ₦100 na samu kuɗin mota zuwa makaranta yanzu. 11 daidai nake da jarabawa. Ya sa hannu aljihu ya ciro ya miƙo min, ni kuma na sa himma na zabura zuwa makaranta. 11 da mintuna 10 na wanzu a ƙofar ɗakin zana jarabawa. Ina ta jero uzururruka ga masu gadin da suka kafa suka tsare, wanda sai ka rantse da Allah kan cewa sun samu bishara ta hanyar wannan tsaron aljannar su take, musamman da yake an fara jarabawar wajen yayi ɗif kamar ana zaton mutuwa za ta kawo hari. Ina sanya kafata a cikin ɗakin jarabawar sai na ji hantar cikina ta yi wani mugun hargitsawa saboda ganin wanda ban zata ba ban tsammani ba a matsayin mai tsaronmu. Malam Musaddiq ne. Yadda na ji fargabar ganinsa shi ma na ga ruɗu a fuskarsa ne saba kusa ba. Cikin nawa ruɗun na doshi gabansa, shi ma ya tare ni da nasa cikin tsuke fuska. A nan ma tallar jaridun ka kawo? Na ciro katin shaida ta na ɗalibta na nuna masa aladabce. Na gamu da tsautsayi ne, shi yasa ban samu damar isuwa a kan lokaci ba. Alamar kunya da ƙeta suka bayyana a fuskarsa. Ya ɗauki dogon lokaci kafin ya zara takarda ya miƙo min, yana nuna min kujerar da zan zauna. Na karɓa na yi godiya, sannan cikin sassarfa na nufi wajen zaman. Na yi ƙoƙarin jingina fargabata amma na kasa saboda yadda na kula dukkan hankalin Malam Musaddiq na kaina. Ni na tabbata idan yana da hali babu abun da zai hana shi ya mayar da ni gyartai saboda ƙiyayya. Na dai daure na tattara hankali na guri guda na fara karanta tambayoyi daga farko har zuwa ƙarshe. Hankali na ya ƙara kwanciya da na tarar da cewa fiye da rabin tambayoyin na san amsarsu. Amma sai me? Ina ɗora biro akan takardar sai ga wayata ta fara ruri daga cikin aljihuna. A fili na ambata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkanin ɗalibai hankalin su yiwo kaina kamar yadda Malam Musaddiq ya doso ni gadan-gadan, kuma a ƙwayar idanunsa na hango nasararsa ta ƙoƙarin raba ni da nasarar karatuna da yake fatan yi. Jikina fa ya ɗauki ɓari, bakina ma haka, don haka hannuna kawai ke aiki, inda na samu damar miƙewa tsaye na fara ƙoƙarin ciro wayar daga cikin aljihuna, tana ta faman shan sharafin kukanta. Malam na zuwa kusa da ni sai ya damƙe ni da wayar da kuma takardun hannuna ya fara jana tamkar ya kama wani ɗan fashi da makami.
Dai na kasa taɓuka komai face kuka da hawaye shaɓe-shaɓe, domin na san ba ni da uzurin da zan gabatarwa wannan azzalumin ya fahimce ni. Ɗalibai suka fara masa magiya, har wasu suka yi ƙoƙarin barin kujerunsu su zo inda muke, amma ya jiwo ya fara rantse musu, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya sake ya bar wurin zamansa sai an haɗa da shi a cikin hukuncin nan. Ɗalibai suka yi ɗif, yayin da wasu suka fara kuka, musamman ma mata. A cikin mazan kuma kwastam kawai na iya hangowa yana buga kansa a tebur tamkar ba jikinsa yake duka ba. Wannan ne kuma ya sa hawaye ya sake wanke min fuska, har na fara yau malam turjiya ina haɗa shi da Allah. Kawai sai ya sa ƙarfi ya ƙwace takardata da wayata, ya ɗauko tasa wayar ya kirawo jami'an tsaro na cikin jami'a. Cikin mintuna ƙalilan sai ga rayuwata ta sake jirkicewa, kwanyata ta dawo tana taɓa ƙasa yayin da ƙafafuwa na suka koma sama. Na wanzu a gaban kwamitin ladabtarwa na hukumar jami'a ana zargina da laifin satar jarabawa. Malam Musaddiq ya yi ruwa ya yi tsaki da hujjojin gaske da na ƙarin gishiri waɗanda tun ina ƙoƙarin kare kaina da gabatar da uzuri har na saduda na yadda lalle an halicce ni ne don na kamfaci rayuwa da daɗi ba don na bi sauƙaƙan lamurra na same ta ba. Na amsa laifin sata jarabawa, abokai suka shiga suka fita, na samu afuwa ba tare da zuwa sarƙa ba, amma fa an ɓata min littafi ta hanyar mayar da shi baƙi, an haramta min karatu daga cikin jami'ar zuwa wata jami'ar. Bayan kwanaki 3 da na yi a tsare aka sallame ni na dawo gida. Ina dawowa kuma ko awa ɗaya ban yi a cikin gidan ba, 'yan sanda suka zo suka yi awon gaba da ni bisa zargina da laifin sayarwa da Kabiru babur ɗin a daidaita sahunsa. Na kwana 7 a tsare, na sha yunwar kwanaki 3 saboda rashin mai kawo min ko lomar abinci. Dole mutuntaka ta sanya 'yan sanda bani abinci bayan sun tambaye ni game da zuwa beli na ko kawo min abinci. Na amsa musu da cewa ni kaɗai jal nake a filin duniya, ba ni da kowa. A karo na farko a 'yan kwanakin nan na ga mutane da ke taimakon wasu ba da jininsu ba, sannan ba masu muradin wani abu daga gare su ba, kamar Asama'u mai min hidima don a ce wata tana sona. 'Yan sandan nan sun taimake ni da abincin kwanaki 4 kafin aka miƙa ni ga kotu. Tuntuni na shirya wa kaina abin da ya kamace ni, duk da na yi ta kwalala ido a kotu don na kalli tsakiyar idon Kabiru wanda ya sarayar da abota saboda baƙo, wato abin duniya, wanda idan ina raye kuma ina da dama ya san cewa a abotanmu zan iya mallaka masa sama da abin da ya fi a daidaita sahu. Sai dai abin mamaki babu Kabiru, ko da yake ko a ofishin 'yan sanda ma ban taɓa sa Kabiru a ido ba. Lokacin da aka rubuta rahoton kulle ni ma lauyan Kabirun aka nuna mun. To yau ma a kotun wai sai lauyansa, mutumin da na san ko tunanin ɗaukar lauyan ma ba shi da shi, bare a ji maganar kuɗin ɗaukar lauyan da ko tsohon keken ubansa zai sayar ba zai iya biyansa ba. To an karanta ƙarata da zargin sata irin ta zamba cikin aminci, wato karɓan mashin ɗin abokina da zummar aro, amma sai na je na sayar masa da shi. Wannan ne bayanin da ke rubuce a cikin fayil ɗina daga ofishin 'yan sandan da suka kawo ni. Duk da ba haka ne gaskiyar magana babban musa ba, kamar yadda ban musa wa 'yan sandan ba a lokacin da suka karanto min zargin da Kabiru ke mu. A nan kotun ma da alkali ya karanto min bayanin tuhumar da ake yi min, sai na gazgata kai tsaye kuma cikin dakewa da ɗaure fuska. Alkali tamkar mai neman hanyar kuɓutar da ni ta hanyar baibaye ni da wasu tambayoyin da idan zan amsa su daidai za su iya samun min hanyar kuɓuta, ni kuma na dagi na sake tabbatar masa gaskiya ta, na ce ranka ya daɗe, na sayar da a daidaita sahu kawai, in za ka yanke min hukunci kawai ka yanke mu. Aka ɗauki tsawon lokaci alkali na yin 'yan rubuce-rubucensa, sannan ya ɗago ya sake karanta ƙarar tare da shaidun da aka gabatar masa zuwa tabbatarwa. Da ƙarshe kuma ya zartar mun da hukuncin biyan Kabiru kuɗin babur ɗin a daidaita sahunsa har naira 400,000.
Tare da biyan kotu tare naira 30,000 ko zaman gidan wakafi na shekara 1.5 bisa yin zamba cikin aminci, da kuma watanni 3 bisa gatsalin da na yi wa kotu, ko kuma taron naira 5,000. Idan kuma na zaɓi biyan tara, to zan kawo mai tsaya min har na biya waɗannan iyayen kuɗi, wanda a tarihin rayuwata ban taɓa ganin masu yansu ba ido da ido, balle na taɓa, balle kuma a ce ga su mallaki na ne na zo na biya asara. A ƙaddara ma za a yafe min kuɗin a daidaitan, to ko kuɗin tarar ba ni da mai bugar ƙirjin tsaya min ya biya. Zaman kurkuku ne idan Allah ya raya ni nake da horewarsa, rai da numfashi Allah ne ke ƙirga min ba wani mutum ba, bari ya ce zai hana. Saboda haka na yarda da abin da zai fanshe ni sai zaman wakafin. Wannan yasa salin alin kuma cikin dakewa na dubi alkali na yi masa abin da baya so, wato dai gatsalin. Na ce ba ni da halin ko ficika, kawai a kai ni yarin, na faɗa cikin cin magani. Kotu ta nemi kaurewa da gunaguni, yayin da tawa zuciyar ma ta kaure da nata gunagunin. Rayuwa ba ta wani ɗaga maka ƙafa ba. Ni na san yankan ƙaunar rayuwa, saboda haka ni kaɗai na san fa'idar in zaɓe ta in aiwatar a yadda na so. Tun daga wannan tsayuwar na ji na fara canja kaina. Malam Musaddiq, Asama'u, Nasir, Kabiru da Usman, lalle ya kamata na canza musu matsayi, ba wanda suke kansa a doron zuciyata ba a yanzu. To, kamar wasa na tsinci kaina a kurkuku. Na shiga da jarumta ƙwarai da gaske, har da raya wa kaina zama wani ƙwallon kangararre a duniya. Na ji munna cewa an kawo ni inda zan zama abin da nake so, wato kangararre. Musamman da yake na sha ji daga bakunan mutane cewa duk wanda aka kawo gidan yari kangarewa yake ƙare. Ni kuma abin da nake nema kenan, wato kangarewa. Na rayu a matsayin salihin mutumin da babu ruwansa tsawon wani zamani, amma zamanin bai taɓa jin kaina ya bambanta ni da ƙwallayen kangararru ba. Sai dai me, a karon farko na fara gane ina buƙatar sauya tunani. Lalle koyaya ne yari da gaske yari ne, ba gidan aiwatar da zaɓuɓɓukan zuciya da ra'ayoyi ba ne. Ina ta faman tururi ni kaɗai a gaban rikoda, wai ala dole ni ga sabon tantiri. Daga kallon da na ga mai rikodan na yi min, na san yana ganin kashin tantirancin nawa. Ni dai ban damu ba, sai faman zumbura baki nake. Aka karɓi dukkan kayan da na shigo da su, dangin waya, agogon hannu, bel ɗin da ke ƙuguna, zobuna da kuma 'yan canjin da ke cikin aljihuna na naira 80. Aka rubuce abin da aka karɓa daga gare ni, aka nuna mun don na tabbatar, na gyaɗa kai kawai. Sannan aka ingiza ƙiyata zuwa wani ɗaki da suke kira Welcome Sir. Shi wannan ɗakin shine inda ake tattara baƙi sababbin zuwa, inda za su yi zaman kwana ɗaya a nan, sannan washe gari a rarraba su zuwa ɗakin kurkukun da ƙaddara ta zaɓa musu, da kuma waɗanda take zubewa a faifai suka sa hannu suka zaɓa. A wannan ɗakin ne kuma ƙaddara ta yi nata aikin na haɗa ni da tsohon abokin karatu na tun na sakandare, wato Akarami. Mun shiga kurkuku a rana ɗaya, ni bisa laifin zamba cikin aminci, shi kuma an kama shi da kayan maye ne a filin tashin jiragen sama tare da abokin tafiyarsa Solomon. Su sun zo ne zaman wakafi, wato jiran shari'a, saɓanin ni da na zo a matsayin ɗaurarre. A karame muna gani na ainin, ni kuma ban ji komai a ganinsa ba, don ni yanzu na yanke wa kaina na daina zaɓar abin farin ciki, tunda bai karɓe ni ba, baƙin ciki ne ya karɓe ni, saboda haka shi ya kamata na saba da shi. To wai ma me zan yi wa farin ciki a wannan rayuwar? Rayuwa na da daɗi ne idan kana da abokan taya rayuwar. Ni ba ni da kowa, don haka ba zan dami kaina sai na yi shi ba. Na lura da Akarami ma baya cikin waɗanda tsarewa ta dama, don muna zaune jigun-jigun, shi yana neman abin da hira za ta gama mu. Ya ce, "Amma dai na yi mamakin ganin ka nan gwani, mutumin kirki irin ka, me kai ne wai aka damƙo ka?"
Ya tambaya cikin kumajinsa. Kai me kai? Na amsa masa tambayarsa da wata tambayar. A kan sana'a ta mana, wai kar mu ci abinci, to don Allah waye a kwance? Eh, kowa ma fa kangararre ne, sai dai in ba a je gaban sana'ar tasa ba. Mu ne dai kawai da aka sa mana ido. Ya faɗa yana kaɗa kafaɗa cikin murmushi. Ina murmushin yaƙi na ce masa, wai me kai ne? Yi safara. Ya nuna min Solomon, kaga abokin alƙallata, tare aka cafko mu. Na limshi ido kawai, wani takaici na naushin kirjina, wai ni aka kawo nan aka gwamutsa tare da masu manyan laifi, 'yan safarar miyagun ƙwayoyi, barayi da masu kisan kai. Ko da yake ani ma kallon barawon ake mun. Tuna wannan yasa na ɗan ji wata natsuwa. Washe gari da safe muka hau layin aski, mu ɗauraru, aka aske mana kai tas, sannan aka danka mana uniform, ɗauraru iri na shuɗayen kaya, masu jiran shari'a kuma koraye. Duk muka fito kamar wasu ɗaliban firamare, kowa da aski. Masu ƙarfin hali na wa juna dariya, yayin da ni tawa munna ta tsaya a ciki, don na yi munna askin ƙwarai da gaske, kasancewar yanzu ba na buƙatar duk wani abu da za a ce yana da dangantaka da ɗan adam da kyau. Da zan iya zama wata halitta ba ta ɗan adam ba ma, ƙila da munna zan yi. To can da hantsi kuma aka zo aka kwashe mu daga Welcome sa zuwa ofishin Chief Boda, kamar yadda na ji gandroban da ya zo kwasar mu yana faɗa. Na ji wasu daga cikinmu na gunagunin tambayar juna inda za a kai mu, waɗanda ba shigowarsu ta farko ba ne na ji suna amsawa da cewa ai interview za a yi mana. Ina jin wani takadari na maƙi murya yana rusa ashar, sannan ya ɗora da cewa ni tun a makaranta na gama da wani abu wai shi interview, ba neman aiki na je ba, bare a ce sai na natsu na amsa tambaya daidai. Wani ya ce ai ka shabce ta ka amsa duk yadda ta samu kawai. Duk suna magana ne ƙasa-ƙasa ba tare da mai jagorantar mu zuwa ofishin ya ji me suke cewa ba. Wannan ya ƙara min ilimin gane lalle ma gaba da gabanta, don mai yin ƙasa-ƙasa da muryan nan jiya da dare na ji yana bayar da labarin wannan ba shine zuwansa na farko ba, an taɓa kawo shi dalilin zargin kisan kai a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ubangidansa ne ya shiga ya fita ya tsaya masa a shari'a da ƙwararrun lauyoyi har ya sami 'yanci. Jiya kuma an sake kawo shi ne a sanadiyar yi wa wata ƙaramar yarinya fyaɗe. Na ji ana kiransa da suna Jairu, ga shi da shegen cika baki. Ya kwana yana bayar da labarin takadarancinsa, har na fara zargin yana daga cikin waɗanda ake bayar da labari a waje cewa idan an shigo kurkuku ana tarar da takadirai waɗanda suke yi wa baƙon zuwa dukan shan gishiri a matsayin maraba. To shi wannan ko ashar ɗinsa aka baka da ita ta ishe ka horo. Ina jin wani shaƙi yana cewa in haka ne ko na san amsar zan ki amsa ta daidai, ƙila in ban amsa ba a mayar da ni inda na fito. Akai ta dariya in ka ɗauke ni da nake jin na yi ban kwana da dariya. Sai dai ashe ba wasu tambayoyi ba ne na daban, duk mun amsa su a teburin rejistara da rikoda, kamar su suna, laifi, kotun da ta kawo mu, kayan da muka shigo da shi ko kuɗi, sannan adadin zamanmu a wannan gida ga ɗauraru irina, ko kuma ranar komawa kotu ga masu zaman jiran shari'a. Ƙarin da aka samu a tambayar ita ce, wacce sana'ar kake yi? Na san na iya sana'o'i bila adadin, amma kawai sai na ji a raina wannan tambayar ta shafe mun su. Don haka na amsa a gajarce kuma cikin dakewa kamar yadda na shirya wa kaina. E, ni korarren ɗalibi ne daga jami'a. Ba ci boda da sauran ma'aikatan da ke zaune ba, hata raguwar mutanen da muke tare ake mana tambayoyi sai da batuna ya ja hankalinsu. Duk suka zubo min na mujiya. Me kai aka kore ka? In ji mai tambayar. Na matsa kwalla saboda ƙunar zuciya na ce na manta waya a kunne a cikin aljihuna ranar da nake zana jarabawar ƙarshe, bisa wata manufa da invigilator yake fahimta ta ko karɓar uzurina ya yanke wa rayuwa ta ɗanyen hukunci.
Tun kafin na dare aka sami wani daga cikin masu laifin ya kwararo ashar a kubule, sannan ya zarce da cewa, "Ka ji ɗan kaza kaza, duk irin su ne ai suke haddasa mana bala'i a ƙasa. Daga ƙarar waya ka kashe wa mutum rayuwa, don ubansa idan ɗan daba ka zama ka farke cikin ubansa zai iya dawo da shi ne?" Ana ta yi masa tsawa, amma ina, ya kubula ha sai da ya dire. Sannan Boda ya samu damar yin magana da shi. "Kai, waye baka izinin yin magana?" "Abuwan ranka ya daɗe," ya faɗa, amma da alama har yanzu muryarsa na cike da fushi. Sai a lokacin ma na tuno da tambayarsa da ya amsa. Laifinsa shine ya yanki wani abokin musansa da suka fara musu akan ƙwallon ƙafa, kuma bana jiran sai an ƙara min bayani da cewa ɗan daba ne amma mai faɗar gaskiya, don yanzu ita ya faɗa a kaina da Malam Musaddiq. To duk waɗanda suka faɗi sana'ar da suke an wawware su, an tara musu sana'a ɗaya a waje guda. Na ji ana ƙarin bayanin su ne za su zama malaman koya wannan sana'ar ga sauran fursunoni. Haka ma masu sana'ar malanta na boko da na Arabiya su ma wannan aikin za su ci gaba da yi a nan gidan. Bayan nan ne na gane muhimmancin wannan intabiyu ga sauran fursunoni, amma ba gare ni ba. Wato riƙe ranar da wa'adin kowane zai ƙare ga masu hukunci irin nawa, wato consecutive sentence, wanda lokacin da aka ambata shi a kotu ban san ma'anarsa ba, sai a wannan interview ɗin na gane. Shine hukuncin da idan aka caje ka da laifuffuka fiye da ɗaya, sannan aka yanke wa kowane nasa hukuncin da adadin zaman kasonka, to sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Kamar ni mai shekara 1.5 bisa laifin yin zamba cikin aminci, sai na gama na wannan shekara 1.5 sannan zan fara na gatsalin da na yi wa alkali, wato wata 3. Amma ga waɗanda alkali yanke wa hukunci da concurrent sentence, su waɗannan duk hukuncin nasu yana farawa rana ɗaya ne. Ma'ana in an caje ka wata 5 5 kan kowane laifi, to duk rana ɗaya za ka fara kuma rana ɗaya za ka gama, wato maimakon wata 10 wata 5 za ka yi. Duk da haka ma akwai garaɓasar in kai wata 3 hukumar gidan yari na iya sallama ka, matuƙar ba a taɓa kama ka da wani laifin karya doka ba. Masu irin wannan hukuncin su ne masu murna, don sun fi mu garanti na ragin tsawon zama a nan, duk da akwai shigenmu masu laifi ɗaya hukunci ɗaya, amma za a bi hukuncin da tsarin kwanan wata na kalanda ɗaya bayan ɗaya. To shine ba a bawa hukumar gidan yari damar sakin su ba har sai waɗannan kwanakin sun cika, ko da kuwa za su zama limamai a masallatan gidan yarin don kyautata hali. To bayan hatama wannan ne kuma aka dinga raba mu kowa zuwa ɗakinsa. Ba kamar yadda na sha jin labari a waje ba da ake cewa ana gwamatsa masu ƙaramin laifi da manya, masu hukuncin kisa wajensu daban, ɗaurarru daban, masu jiran shari'a daban, kuma duk a cikin waɗannan aka ware masu lalura. Har ma a cikin mu akwai wani ɗan damfara mai ciwon tarin fuka. Tun farko ma ba a gwamatsa shi da mu ba, nasu ɗakin daban ne. Haka zalika a wannan ranar aka fitar da sakamakon gwaje-gwajen da aka yi mana a ɗakin gwaji. An sami masu cututtukan ƙanjamau, cutar shuga da dai sauransu. Su ma kafin shigarsu an shirya musu jadawalinsu na tsarin shan magani ko kuma lamunce wa irin masu ciwon shuga a dinga ciyar da su daga gidajensu. Yanzu fargaba ɗaya da ke gabana ita ce ta dukan da zan sha idan an kai ni ɗakin da ƙaddara ta zaɓa min mai lamba 15 tare da wasu mutum biyu da muka yi kwanan welcome sa tare. Ɗaya Ja'iru ne da kuma wani shirgegen ɓarawo kuma ogana a sata. Shi hatsari aka yi mutumin ya mutu, don tsabar shi ta ƙadari ne, kuma ya ɗauki wayar mamacin da zummar zai sanya kati ya kira 'yan uwan mamacin, kawai sai ya sanfe da wayar, to shine aka damƙo shi. Waɗannan jairai biyu su ne abokan burmina na rayuwar zaman yari, su ne za su riƙe ni ko ni zan riƙe su. To ainihi sabon ja'iri ne, faɗan ma ban iya ba, bari yadda zan ci galabar. Sannan dukansu sun taɓa yin zaman kurkuku.
In ka ɗauke ni da ko ofishin 'yan sanda ban taɓa zuwa ba sai ta dalilin babur ɗin a daidaita sahun Kabiru. Kenan dole ma in saduda da cewa su za su riƙe ni. A cikinsu kuma ɗaya ya dami ɗaya a fitan mana da shugaba, don haka ƙirjina ya fara cika da fargaba. Sannan duk da tuni na yanke ƙauna da jin daɗin duniya, amma ƙoƙon raina bai yanke shawarar sabawa da wahala ko kuma shanya dukan ƙatti ba. Sai dai ashe ba kamar yadda na zata cewa ɗakin sel kawai za a buɗe mana a tura mu uku ba. Ɗakin sel mai lamba 15 dogon ɗaki ne wanda ko ƙwallon ƙafa za mu buga za mu sami sararin da wanda bai da sha'awar buga ƙwallon ma zai kwanta ya bacci. Da wannan zallan mamakin aka fara ƙoƙarin buɗe mana ƙofar ɗakin. Saboda zaƙuwar son gano abin da ke ciki yasa na hango maƙurar gani a ƙarshen ɗakin, wanda hakan yasa na yi hanzarin juya ido na kalli allon da ke makale a ƙofar ɗakin.